Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Abuja a Yau. Shirin da ya saba zuwa muku a kowane mako a rana irin ta yau kuma a daidai wannan lokaci daga nan kafa talabijin ta Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma shirin na Abuja a Yau shirin ne da yake duba batutuwa da suka shafi Abuja, wani lokaci ma har da sauran sassan Najeriya. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad, wanda zan jagoranci wannan shiri na yau. Kuma shirin na Abuja a Yau shirin ne da ya saba gayyato baƙi domin tattaunawa da su kan maudu'i ko kuma muhimmin batu da shi shirin zai mai da hankali a kai. Kuma shirin namu na wannan mako zai yi dubi ne game da batun ainihin wato cika shekaru 63 da samun 'yancin kan Najeriya, wadda idan wato masu kallonmu ba su manta ba, a makon nan ne aka yi bikin cikan Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai a shekara ta 1960, wadda kuma shirin namu zai dubi game da wannan batu tare da baƙin da muka gayyata a wannan zaure namu na Abuja a Yau. Baƙin da kuma muka gayyata a wannan shiri na wannan mako wato su ne Honorable Abdulrahman Aliyu, wadda shine shugaba na ƙungiyar Kashim Shettima Support Group, wato KSSO, da kuma wato Umar Adamu Bako, wadda matashin ɗan siyasa ne kuma darakta ne a wannan tafiya ta Kashim Shettima Support Group, wato KSSO. Barkanku da zuwa.
Barka ne, Malam Abubakar.
A to, kamar yadda na shaida wasu masu kallon mu, shirin namu zai yi dubi game da cikan Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Ingila a shekara ta 1960. Idan na fara gare ka, Honorable Abdulrahman Aliyu, a shin idan muka yi dubi game da wato shekarun da aka ɗauka da samun 'yancin kai zuwa yanzu, kamar wani irin ci gaba za mu ce aka samu a nan Najeriya?
Jama'a, assalamu alaikum. Farko muna ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna muna wannan shekara wanda Najeriya ta samu 'yancin kai a matsayin shekara 63. So a bakin gwargwado kowa ya sani cewa a Afirka Najeriya mun samu ci gaba bakin gwargwado. Saboda a nahiyar Afirka, na farko Najeriya ita ce wadda ta fi kowace ƙasa ta ƙarfin tattalin arziki. Na biyu kuma ita ce ƙasa wadda ta fi kowace yawan al'umma a ƙasashen Afirka. To idan aka ce waɗannan shekaru tun da Turawa suka ba mu mulkin mallaka, idan ba a samu ci gaba ba, da ba za mu zama masu ƙarfin tattalin arziki ba. Kuma ga yawan al'umma. To bakin gwargwado gaskiya Najeriya mun ci gaba, mun sami bakin gwargwado iya ci gaba ta fannin tattalin arziki, ta fannin al'umma, ta fannin kasuwanci, lafiya da security.
Tsaro.
To tsaro kenan. To alhamdulillah, gaskiya mun samu ci gaba bakin gwargwado, kuma muna fatan shekaru masu zuwa mu ƙara samun ci gaba wanda ya fi yadda muke ciki yanzu. Malam Abubakar.
To na dawo gare ka, Umar Adamu Bako. A duk da irin ci gaban da ake gani ita Najeriya ta samu a tsawon wannan shekaru, kamar akwai masu ganin cewa idan aka duba aka kwatanta, misali kamar yadda shi Honorable Abdulrahman ya faɗa na cewa ita wannan ƙasa ita ce ke da mafi girman tattalin arziki a tarayyar Afirka. Wasu na ganin cewa ya kamata a ce ci gaban ya wuce haka. Me za ka faɗi game da idan ka duba ci gaban da aka samu tsawon shekaru 63?
Assalamu alaikum masu saurare, kuma ina ma dukkan masu sauraron wannan gidan talabijin barka da Juma'a. Akwai wani karin magana na Malam Bahaushe wanda yake cewa waiwaye adon tafiya. Yau Allah ya kawo mu har mun kai shekara 63 da samun 'yancin kai. Idan muka duba a baya, kafin mu samu alaƙa da waɗannan Turawan da suka mallake mu, abubuwa sun faru. Mu a matsayinmu na masu karatun tarihi, mun san cewa 'yan Najeriya ko 'yan Afirka sun shiga wani hali sakamakon haɗuwansu da Turawa, wanda a daki-daki wasu za su iya ce ma a ƙarni na 15 shi ne baƙaƙen mutane suka fara samun alaƙa da Turawa, wanda an samu abubuwa da suka faru daga mun yi lokacin da a nahiyar Afirka ko Najeriya sayar da mutane ake yi, zuwa suke su sayi bayi su kai su yi amfani da shi a industries ɗinsu. Aka zo aka kai lokacin da suka ga cewa siyan mutanen nan, wato bautar da mutane, bai da wani tasiri a kan tattalin arzikinsu, suka yi abolition wannan slave trade ɗin kenan. Daga nan kuma aka zo aka cinikin bayi. Daga nan kuma aka zo aka fada wani tsari da ake ce ma indirect trade, wanda su ne za su zo su baku abubuwan da suke so ku noma, sannan kuma za su sa muku haraji, don da abin nan da suka baku kuka noma da shi za ku zo ku biya haraji. Duk gidan da bata wannan ko familin da bata wannan noman ba za ta samu abin da za ta biya haraji da shi ba. Aka zo aka fita wannan, aka koma mulkin mallakan gadan-gadan, wanda Turawa ne sun zo a 1914 aka yi amalgamating Najeriya, aka raba mu gida uku: akwai arewa, akwai southwest, akwai southeast. Wanda a wannan lokacin abubuwa sun faru, ka gane ai, suke shugabanci amma sun ajiye wakilai, wanda a kowane ɓangare na Najeriya akwai wakili da yake kawo musu bayanai da suke so. A wannan lokacin an samu iya ci bayan da aka samu, saboda gwamnatin da ake yi ba gwamnati ba ne da za ta ciyar da Najeriya gaba, gwamnati ne da za su samar musu da abin da suke so, sannan kuma gwamnati ne da take ɗaukan 'yan Najeriya wanda za ta ba ta haɗin kai wurin durƙusar da Najeriya. So wannan babu wani ci gaba da za mu ce an samu, illa duk wani ci gaba da ake kallo yanzu cewa an samu, a'a, sun kawo shi ne saboda ya amfane su. Amma da aka zo aka ɗibi wani lokaci, aka samu 'yan gwagwarmaya da suka fita suka tabbatar da cewa ana zaluntar baƙaƙen mutane, ana zaluntar 'yan Najeriya, ana mai da mu baya. Aka yi wannan gwagwarmayan har Allah ya sa a 1960 aka samu 'yancin kai. To kaga wannan wani fanni ne na daban. Sannan kuma daga wannan lokacin, daga 1960 zuwa yanzu, an samu gwamnatoci daban-daban. Mun samu civilian rule, wato democracy kenan, mulkin farin hula, sannan kuma mun samu mulkin soja. Kowanne kuma yana da nashi kalubalen, amma dai yanzu muna magana ne akan mulkin farin hula. So as far as we are concerned, yanzu dai mun samu kusan shekara 20 da wani abu a turban demokradiyya da muke kai. To kuma duk wani ci gaba da kake gani ya taso daga wani wuri ne ya zo wani wuri. So ba za mu ce idan muka ce za mu rinka haɗa kanmu da ƙasashe irin su America, su Ingila da wasu manyan ƙasashe irin su China, su Germany and the rest, to ba za mu san wani ci gaba muke da shi ba. Amma idan muka kalli Najeriya daga 1960 zuwa yau, muka kalli hotunan yadda abubuwa ke tafiya a Najeriya a wancan lokacin da abubuwan da ke tafiya a Najeriya a yanzu, za mu san cewa a iya namu matakin mun samu namu ci gaban. Kuma shi dan adam cike da buri yake. Ba zai yiwu ka ga ci gaba a wani ƙasa ka ce baka san shi a ƙasanka ba. So ko da wasu suna tunanin cewa a wannan lokacin da aka yi ba a samu ci gaba ba, su suna haka ne saboda irin nasu kishin ƙasan, saboda su ga cewa Najeriya ta yi daidai da wasu ƙasashe da suke ganin sun samu ci gaba, suna da wannan dama. Amma maganan gaskiya shine iya ci gaba da za mu iya samu a daidai turba na demokradiyya, na ba kowa dama ya zo ya zama mai ruwa da tsaki a cikin al'amuran gwamnati, domin samu irin namu ci gaban. Jiya Janar Muhammadu Buhari ne ke shugabanci, yau kuma President Bola Ahmed Tinubu ke shugabanci. Kuma kowa na da irin nashi basira da yake tunanin in yayi amfani da shi a gwamnatance za a samu ci gaba. So ina taya 'yan Najeriya murna da wannan tafiya da muka yi daga lokacin da muka haɗu da 'yan mulkin mallakan nan suka bautar da mu, suka kwashi arzikinmu, har zuwa wannan lokaci da yanzu mu ne muke tafiyar da al'amuranmu da kanmu. Ko babu komai, ita karan kanta wannan ma wani nau'i ne na ci gaba. Har yanzu nan da muke magana da kai, akwai ƙasashe a Afirka waɗanda suna nan ne ana fafutuka ma akan maganan ya za a yi su su karɓi 'yancinsu a hannun ƙasashen waje, wanda ƙasashen nan sun bautar da su amma sun samu 'yancin kai. Kuma duk da 'yancin kan nan da suka samu, dole sun yi yarjejeniya, an rattaba hannu, akwai wasu 'yancin da ba su da shi, su ne suke riƙe ragaman wannan 'yancin. So kaga dole mu gode ma Allah kuma mu ba da shawarwari a yanda muke so mu ga ƙasan nan ya samu ci gaba shekaru masu zuwa.
Akwai ra'ayoyi da ainihin muka tattaro na wato al'umma, wadda wasu kuma da dama sun nuna kamar ba su da wani abin da zai sa ma su yi farin ciki ko su tuna da ita wannan rana ta 'yancin kai. Honorable Abdulrahman Aliyu, kamar me yasa kake ganin ire-iren mutane da dama suna ganin cewa su ba su ga wani abun nuna 'yancin kai ba, ganin cewa ga ƙalubale iri-iri a cikin ƙasar wadda suna ganin cewa shi ya kamata a mai da hankali a kai? Me yasa kake ganin sun nuna su ba su farin ciki da ita irin wannan rana?
Ka san a rayuwa ɗan adam bai ma cika 10 ba. A rayuwa da ƙyar ka ga a ce an samu 100%. Su kila suna da wani dalili na kishin ƙasa da suke ganin cewa bai kamata a ce su yi murna ba. Amma inda a ce za su waiwayi shekarun baya ko su zauna da magabata su ji irin wahalhalun da aka fuskanta a irin waɗannan shekarun, to da za su yi murnan cewa yanzun nan sun samu 'yanci, suna zaune cikin zaman lahiya, suna annashawa. A lokacin can bayi da yanzu iyayensu ma bayi ne. Wani ma da zai ce bai murna, da yanzu iyayen shi bayi ne, da yanzu shi karan kanshi bai san wace ƙasa yake ba, da yanzu karan kanshi bai san ina yake ba. To kaga kila yana da wani dalili na guri wanda kila yana so ya yi comparing da wasu irin ƙasashe. Kila shi yasa yake tunanin bai kamata a ce ya yi murna ba. Amma inda a ce zai zauna da waɗannan magabata, to za su fahimtar da shi cewa bai kamata a ce bai shiga cikin sahun masu murna ba.
Umar Bako, Umar Adamu Bako, ganin cewa kamar yadda na faɗa a yanzu, wasu suna ganin cewa kamar akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce dai daga samun 'yancin kai zuwa yanzu ya kamata a ce an wuce su. Kamar kai me kake ganin, duk da in aka ce ga ci gaba dole ba a rasa naƙasu a tsawon waɗannan shekaru. Kamar misali ɓangarori na da ya shafi ilimi, akwai masu ganin cewa a farko-farkon 'yancin kai a baya za ka samu ilimi ma kyauta ake ba da shi da dai sauransu, ka kwatanta da yanzu wadda kuma a yanzun ƙasar ta fi arziki da wadata ka kwatanta da baya. Ba ka ganin irin waɗannan matsaloli shi ya sa wasu ke ganin cewa su ba su ga wani abun farin ciki ba?
Kamar yadda na faɗa a baya, shi tafiya na da kyau idan kana waiwaye. Kuma shi a rayuwa da kake gani, idan za ka ci gaba da kallon wanda ka fi, to ba za ka yi appreciating rayuwa ba. Amma idan kana kallon wanda bai kai ka ba, za ka san cewa Allah ya maka abubuwa da yawa da ya kamata a kulli yaumin ka rinka godiya. An yi lokacin da a ƙasan nan da muke ciki primary school guda ɗaya ne tak wanda ta faru a Badagry. An yi lokacin da a ƙasan nan jami'a dai guda ɗaya ne a ƙasan nan. Federal University of Nigeria Nsukka. Ita ne university na farko wanda an yi lokacin da babu wata jami'a in ba ita ba. Yau ka duba, as at last time da aka yi registering wani state university a jihar Niger, akalla a ƙasar muna da jami'o'i, wato university kenan, banda polytechnic da colleges of education, muna da kusan 200, kusan 170 da wani abu. So sai sa na gaya maka, waɗannan masu ƙorafe-ƙorafen nan Ina tunanin ko ba su san ya ƙasansu yake ba, ba su san wani ci gaba ƙasansu ke samu ba, ba su san kuma ina aka fito ba saboda ƙarancin ilimin tarihi.
A baya.
Ina ga sai sa suke wa'annan abubuwan. Amma duk wata fanni da zaka kalla yanzu a Najeriya daga 1960 zuwa wannan shekara da muke ciki, idan har zaka duba da kyau ka yi nazari da halin da ake ciki a da da halin da ake ciki a yanzu, to dole ka tabbatar da cewa an fito daga wani wuri kuma an kai wani wuri. Da duk inda kake so ka yi magana da wani, sai dai ka rubuta wasiƙa. Wasiƙan nan da za ka rubuta sai ya yi kwana da kwanaki kafin ya kai ma wanda kake so ka yi magana da shi. Amma yanzu fa za ka iya ɗaukan wayanka ka rubuta text message ka tura mai. Tsakaninka da wanda kake tura ma saƙo minti 1 ya yi yawa, in dai ba wai akwai network issue ba ne. A baya an yi lokacin da gaba ɗaya a gari babu wanda ke da wani abin hawa in ba keke ba. Da keke za ka yi tafiyan kilomita 100 da abubuwa. Amma yau fa ga mu da mashin, ga motoci, ga jirgin sama, waɗanda a da babu waɗannan abubuwa. So kaga idan ka zo ka ce babu ci gaba, to kila baka san ci gaban da aka samu ba ne. So in kuma ka ce kai ci gaban da aka samu baka gamsu da shi ba, to kila baka san wahalan da aka sha a baya ba ne, ko kuma kai baka sha irin waɗannan wahalhalun da mutanen baya suka sha ba, sai sa kake ganin to yanzu ma ba a samu wani ci gaba ba. So sai sa nake masana da yawa suke ƙoƙarin nuna cewa ya kamata a ce an inganta karantar da tarihi a makarantunmu, saboda kowane ɗan ƙasa ya san tarihin ƙasan shi, saboda kai ya zo ya rinka magana na san rai da san zuciya da kuma rashin kishin ƙasa.
Honorable Abdulrahman Aliyu, a tsakanin waɗannan shekaru daga 1960 zuwa yanzu aka sauya wato birnin tarayya daga jihar Legas zuwa nan Abuja. Shin me kake ganin misali sauya birnin tarayya daga Legas zuwa Abuja, wato wani irin sauyi ya kawo a fagen siyasa na ita wannan ƙasa?
So, a baya idan muka kula, birnin tarayya yana Lagos. Kuma idan kuka zauna kamar da masana tsaro, za ka kula birnin tarayyarmu yana gefen ruwa, kuma yana, zan ce, bakin boda. Kaga kuma a masana waɗanda suka ba da tarihi, bai kamata a ce irin waɗannan birnin tarayya bai tsakiyar Najeriya ba.
Bakin
To amma alhamdulillah da Allah ya sa aka kawo shi a tsakiyar Najeriya. Za ka kula sadda aka kawo shi birnin tarayya da daji ne. Inda ba a samu ci gaba ba, yanzu duk wanda ya shigo Abuja gobe yana so ya ƙara shigowa. Saboda fannin hanyoyi da wurare duka an samu ci gaba. Wani ma in ya shigo Abuja wanda bai taɓa shigowa zai aza yana Ingila. Ko ba haka ba? Alhamdulillah, gaskiya an samu ci gaba a Abuja, kuma gwamnatocin da suka shuɗe sun yi iya ƙoƙarinsu, kuma waɗannan gwamnatoci wanda suke kan mulki yanzun nan su ma suna da plan ɗin da za su shigo da shi zuwa gaba. Ina ga duk wani baƙo ko mazaunin Abuja zai yi mamaki yadda za a canza Abuja. Amma da idan ka kula Lagos a ce tana can, to gaskiya irin ta ƙarshen daga ita sai ruwa. Kuma kaga irin ci gaban da aka samu a nan Lagos dai ta ci gaba bakin gwargwado, but Abuja an riga ci gaban da aka kawo gaskiya ba ƙaramin abu ba ne.
Umar Adamu Bako, ita birnin tarayya Abuja, a lokacin da aka wato sauya birnin tarayya daga Lagos zuwa Abuja, akwai wato yadda aka tsara, ko mu ce taswira wadda aka yi ake son ganin ita birnin tarayya ta kasance, wadda an samu shugabanni da dama da suka zo na mulkin soja da farar hula, wadda suka zo suka yi yawa su, kamar Abacha, ana magana shi ya gina wannan waje da gidaje da ake wato suke cikin Gwarinpa a nan Abuja, wadda kuma yana da shi ma tsarin da wadda in ya kai zuwa wani lokaci ya kamata a ce. Idan ka duba yanayin ci gaban da shi birnin tarayya Abuja yake yi da kuma lokacin da misali aka zauna aka tsara wannan taswira, kana ganin ci gaban ya kai inda ake so ya kai ya zuwa yanzu daga lokacin da aka dawo da birnin tarayya zuwa Abuja, ko kuma dai akwai inda aka ɗan samu naƙasu?
Idan ka kalli birnin tarayya Kuma kafin ma dai in fara bayani, bari in yi godiya na musamman ga shugabanninmu da suka gabata, waɗanda suka yi nazari da abubuwa da yawa, suka ga cewa lallai a inda aka ajiye babban birnin tarayya na Najeriya bai cancanta ba, ya kamata a kawo shi tsakiya, saboda ana samun rashin jituwa tsakanin ƙasa da ƙasa. Mun ga yadda ƙasashe suke yaƙi da juna. Kuma kaga misali yanzu a ce an ajiye babban birnin tarayya na Najeriya a Lagos, yau a ce misali rashin jituwa ya haɗa Najeriya da maybe ko Birtaniya ko wata babban ƙasa wanda ta fi mu ƙarfin sojojin ruwa. To kaga kenan ba sai sun wani ba kansu wahala ba kafin
Kankace kobo.
Yawwa. To kaga duk waɗannan abubuwa, duk waɗannan nau'ika ne na ci gaba. Kuma kaga jihar Lagos jiha ce, kuma bai kamata a ce babban birnin tarayya da jiha suna shigan juna ba. Ya kamata a ce kowace tana tsaye ne da karan kanta. To kaga yanzu nan babban wuri aka zo aka yi nazari, aka gano cewa Abuja nan tana tsakiyar Najeriya, ita ce wuri mafi tsakiya a ƙasar nan da za a iya yin babban birnin tarayya. Aka yi tsare-tsare daga kan yarda da cewa za a kawo babban birnin tarayya Abuja, har aka haɗa masana suka yi duba da abubuwan da ya kamata a ce an yi kafin a ƙaddamar da wannan aiki. Aka zo aka fara wannan aiki, har aka kawo lokacin da aka gama abubuwan da za a yi don a ga cewa Abujan nan ma ta fara, an fara amfani da ita a matsayin babban birni na tarayya. So haga wannan duka abubuwa ne da ya kamata a ce a yi la'akari da su. Sannan kuma wuri ƙasa da misali za a ce ba ta da wani ci gaba sosai na a zo a gani, saboda mafi akasarin waɗanda suke wannan wuri gwarawa ne, manoma ne, ba wai babban birni ba ne. To wuri ne da ake so a zo a inganta, a bunƙasa, wanda ko daga Yawwa, wuri ne da ake so a wanda duk daga inda ka fito a ƙasar nan in ka zo za ka san cewa ka zo babban birnin tarayya, babban birnin tarayyan Najeriya, babban birnin tarayyan ƙasa da ta fi baƙaƙen mutane a duniya.
Inda waje ne ma da aka haɗa aka ciro daga wasu jihohi.
To haga dole wuri ne da za a tsara da kyau. Sannan kuma shi abu idan aka fara shi mataki-mataki ne. An yi lokacin da Abuja ba yanda take yau haka take ba. An yi lokacin da Abuja ba ta da kusan bambanci da Legas ɗin da aka baro. Amma da aka zo aka rinka samun ministoci bayan ministoci, wannan ya zo ya kawo nashi sauyin, wannan ya zo ya kawo nashi sauyin, wannan ya zo ya kawo nashi sauyin. Daga an yi lokacin da an yi kuka da Malam Nasiru El Rufa'i akan irin tsare-tsare da ya kawo na bunƙasa gari, wanda mutane da yawa suna ganin ba a yi musu adalci ba, amma da yake ana so a yi tsari ne wanda zai kawo ci gaba mai ɗaurewa. An yi wannan an gama. Jiya an yi wani minista, yau kuma ga shi Nyesom Wike shine ministan Abuja. So dole kowanne zai zo da nashi tsari, kuma ba zai yiwu ka ce shekara 10 da ka san Abuja haka take har yanzu ba. So kowane lokaci dama in dai an samu gwamnati wanda ta san abin da ya dace, wanda take fita ta ga wani ci gaba ake samu a waje, wanne ya kamata a kawo gida, dole za ka ga ana samun ci gaba kaɗan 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 har a zo a kai matakin da ake tunanin to kila birnin Abuja ita ne maybe na biyu ko na uku cikin babban biranen ƙasashe na duniya baki ɗaya. Kuma muna fatan insha Allah za a kai wannan lokacin.
To masu kallon mu, shirin Abuja a Yau ke zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma shirin yake tattaunawa tare da wato matasa wanda za mu ce na 'yan siyasa ne, wadda wato Honorable Abdulrahman Aliyu da kuma Umar Adamu Bako, wadda kuma shirin yake duba batun da ya shafi samun 'yancin kan Najeriya a shekara ta wato 1960 zuwa yanzu, wato shekaru 63 kenan daga Turawan mulkin mallaka. Yanzu kan hutu shirin namu zai je ga hutun rabin lokaci. Daga bisani idan muka dawo shirin zai ɗora. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci a shirin namu na Abuja a Yau na wannan mako. Kuma shirin namu, idan ba ku manta ba, yana tattaunawa ne game da cikar Najeriya wato shekaru 63 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka a shekara ta 1960. To, yanzu shirin namu zai ainihin dora. Idan na koma gare ka, Honorable Abdurrahman Aliyu, idan muka koma fage na siyasa, daga samun 'yancin kai zuwa yanzu, kusan za mu ce mulkin na farar hula da aka yi na ɗan lokaci kaɗan ne aka fara samun juyin mulki daga sojoji daban-daban. Shin wani irin ci gaba aka samu a fagen siyasa daga ba da 'yancin kai zuwa yanzu?
Alhamdulillah, an samu ci gaba a fagen siyasa inda aka sa matasa, musamman ma a gwamnatocin da suka ɗan shuɗe da wadda ke ciki yanzun nan. Saboda tun mulkin mallaka, bayan an gama mulkin mallaka aka dawo mulkin sojoji, aka dawo mulkin farar hula. Idan muka kula, matasa mu ne almost 75% na al'umma wannan kashi 70 na al'umma wannan ƙasa.
Kashi 75 cikin ɗari.
To gaskiya zan ce gwamnatoci like gwamnatin Muhammadu Buhari ya sa matasa sosai a cikin gwamnatinsa. Kuma mun ga canjin da matasa suka kawo a wannan gwamnati. Yanzu kuma ga shugaban ƙasa Muhammad Bola Ahmed Tinubu, shi ma ya kawo matasa sosai a cikin wannan gwamnati. Kuma muna addu'a, muna musu fatan cewa za su kawo canji a wannan gwamnati. So matasan da suka like yanzu nan ma, for instance, bari in baka example, Minister of Interior matashi ne. Amma ka duba irin abun da ya kawo ci gaba within some month da aka bashi. Ka duba ya declaring some passport, yanzu ma yana cikin rating waɗanda ministocin da suka yi ƙoƙari a wannan gwamnati, kuma matashi ne. To muna neman gwamnati ta ƙara ba matasa dama, ta ga irin rawar da matasa za su taka. Amma gaskiya an samu ci gaba, saboda duk inda ka ga an samu matashi a cikin gwamnati, to zai kawo canji.
Umar Adamu Bako, a kasancewar ba a misali misalta ko kwatanta ko daidaita yanayin ita siyasa daga tsawon waɗancan shekaru da aka ba da 'yancin kai zuwa yanzu ba. Shi menene ke wato bambanci da aka samu, ci gaba da aka samu a siyasance, a siyasar ƙasar?
Lallai in dai aka yi dole idan ko daga nan zuwa kofan wannan wuri da muka shigo ka yi ɗan yi tafiya, dole sai ka yi nazari ko ka yi la'akari da wasu abubuwa. To kuma daga lokacin da muka hau wannan turba ta demokradiyya, dole sai ka samu wasu ci gaba da aka samu da wasu koma baya idan akwai. A ƙasan nan an yi lokacin da ana kan zaɓe za a zo a ce ai an ɗaga zaɓe. A ƙasan nan an yi lokacin da ba mu da wasu tsare-tsare na siyasa da zai hana yin coge. Duk da shi harka na zaɓe ba a taɓa samun 100% free and fair election. Dole sai an samu wasu matsaloli da wani zai yi tunanin ba a mai adalci ba. To amma dai idan ka duba zaɓenmu, mu ma tsaya daga 1999 da 1999 zuwa yau, idan ka duba za ka ga jiya ga abin da aka yi, yau ga abin da aka yi. An yi lokacin da a ƙasan nan ba za ma a kai result sheet a polling unit ba, sai dai kawai a je a zauna a wani wuri a cika, a zo a sanar da cewa ga wanda ya ci zaɓe. Amma yanzu wayewa na ɗan Najeriya ya fi ƙarfin kamar haka. Ka duba daga zaɓe da muka yi na 2015 zuwa yau, idan ka duba za ka ga cewa an samu sauye-sauye. A da, a misali a 2015, an yi lokacin da za ka zo ne ka zo a tantance ka, sannan ka je gida, ka dawo bayan wani lokaci ka zo ka kaɗa ƙuri'a. Yanzu saboda ci gaba da muke samu a ƙasa da demokradiyyarmu, an zo an yi nazari da cewa wannan a tantance ka, ka je ka dawo ka kaɗa ƙuri'a yana kawo wasu matsaloli. Aka yi nazari aka gano cewa bari a mai da shi ka zo a tantance ka, ana tantance ka, ka tsaya a wurin a baka ballot paper, ka kaɗa ƙuri'a ka wuce. Kuma a baya in ka duba lokacin da ake yin zaɓe, daga ƙarfe 8 ne zuwa ƙarfe 6, wanda akwai wuraren da idan aka ce malaman zaɓe su bari daga ƙarfe 6n nan su zo inda za a tattara sakamakon zaɓe, za a iya samun waɗanda za su yi barazana a kan rayuwansu da sauransu saboda interest na son cin zaɓe. Amma yanzu kaga sai aka tsawaita lokaci, tun da da accreditation ne, tantancewa ne, sannan ka zo ka yi ƙuri'a. Yanzu kuma an mai da shi a tantance ka, ka kaɗa ƙuri'a. In kaga za ka iya tsayawa ka kalli abin da ake yi, ka tsaya. In kuma kaga ba za ka iya tsaya ba, ka kaɗa ƙuri'a, ka je gida ka jira sakamakon zaɓe. So wayannan abubuwa da kake gani duka, in ana la'akari da su, ci gaba ne da ake samu. Yanzu za a zo a kai matakin da kila ba ma sai ka je wurin polling unit ba sannan ka yi zaɓe.
Kamar yadda ake gani a wasu
Sannan kuma za a kai lokacin da da ka je polling unit ba sai ka ma ɗauki wani abu ko katin zaɓe ko wani abu da zai nuna kai cewa kai wani abu ba ne. An samu ci gaba wanda da ka je za a iya kawo wani device ne, wani na'ura da kana zuwa kana sa hannunka zai fito da komai naka, ka kaɗa ƙuri'anka ka wuce gida. Kuma kana kaɗa ƙuri'a, masu duba yanda sakamakon, masu tattara sakamakon zaɓe suna nan a wani wuri, kowane ƙuri'a ɗaya aka kaɗa suna nan suna kallo. Amma yanzu ka san al'amari na intanet yana da wuyan sha'ani.
Yanar gizo.
Yanar gizo yana da wuyan sha'ani. Za a iya zama ana nan ana ƙoƙari, wasu kuma suna can a wasu ƙasashe ma a hotel ɗinsu suna da computer device ɗinsu, za su tsaya ana kaɗa zaɓe, ana kaɗa ƙuri'a ɗaya suna mai da shi uku, ana kaɗa ƙuri'a ɗaya suna mai da shi 10 saboda nasu ya ci zaɓe. So wayannan abubuwa ne da dole sai an yi a hankali, an kuma tabbatar da an samu ingantaccen tsari da zai hana masu coge samun nasara a kan ƙasa. Saboda duk wayannan abubuwan da kake gani ba komai ba ne, wanda ke tunanin shi bai da abin da zai fito ya sanar da kanshi, ya ma ƙasa 'yan bayani su gamsu sannan su zaɓe shi, shine zai je irin wannan. Babu kishin ƙasa. Amma idan muka samu kishin ƙasa, duk sanda muka fito takara aka yi zaɓe, 'yan ƙasa suka ce ba mu gamsu da wannan ɗan takara ba, wannan ɗan takara muka gamsu da shi, sai kaga an samu ci gaba. Amma idan aka yi la'akari da wasu abubuwa da suke faruwa yanzu, 'yan ƙasa su fito su yi zaɓe su nuna ga wanda suke so, amma wani saboda shi yana ganin shi ya fi cancanta saboda wani ra'ayin shi da yake tunanin yake da shi, shi ne dole dole sai ya zama shugaban ƙasa. Kuma yanzu su jama'a ba a musu dole, ba a musu dole. Abin da suke so shi za su zaɓa. Idan za ka kai shekara 100 kana fitowa, idan baka cancanta ba, 'yan Najeriya ba su son ka, kana da baƙin jini ko kana da wasu abubuwa da kai a baya da ya sa baka cancanta ba, ba za su zaɓe ka ba. Ko sau 1000 za ka fito, ba za a zaɓe ka ba. So ya kamata a ce duk bambanci da muke da shi na jam'iyya ya zamana cewa muna da kishin ƙasa. Saboda wannan shekara 63 da muka yi na 'yanci da muka samu, babu wani ƙalubale muhimmi da muke fama da shi in ba rashin haɗin kai ba.
Honorable Abdulrahman, a ɗazu Adamu Umar Adamu Bako ya yi batun cewa a nan birnin tarayya an yi ministoci daban-daban daban, wanda kowa kuma ya zo ya yi nasa ƙoƙari a nan birnin tarayya Abuja. Kamar shi wannan sabon minista da gwamnatin Tinubu ta yanzu ta ainihin naɗa, kun gamsu da ainihin kamun ludayi na shi wannan minista wa irin tsare-tsaren da ya shirya wa ita birnin tarayya?
Mun gamsu da zaɓin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bashi. Saboda mai na farko sai mu kalla wace jiha ne ya fito, jihar Rivers. Sannan kafin ya bar jihar Rivers, ya ya mai da jihar Rivers? Duk wanda yake da ya duba zai kula irin project, irin ayyukan da ya yi a jihar Rivers cikin ƙanƙanin lokaci. Ya buɗe project, flyovers, menene. Kuma a yanzu nan so far za ka kula 247 kowa yaushe Wike ina ka fito, ina za ka aiki. Akwai wani meeting ba zan manta ba inda ya yi yake cewa idan ka san cewa ba za ka iya aiki ba, to ka aje mukaminka. To duk wanda ka gani ya yi wannan, to ka san cewa ya zo aiki ne, ba wasa ya zo yi ba. Saboda me? Duk wanda ya kula tsarin da yanzu nan shi Wike yake bi, to ya san cewa Wike ya san me yake yi, sannan kuma aiki ya zo yi ma Abuja, Ba wai komai ba. To mun gamsu da kamun luddayinsa saboda me? Mun san ina ya fito, mun san jihar da ya fito, mun kuma ga project ɗin da ya ma wannan jiha. Sannan kuma mun ga kamun luddayinsa, mun ga yanayin da yake ma Abuja, irin tsare-tsaren da yake bullowa. To muna gaya ma mutane su ɗan ƙara haƙuri, su mishi uzuri, mu gani kafin mu fara cewa komai a kansa.
Idan ana batu na 'yanci, wato 'yancin kai na ƙasa, an yi shugabanni wato daga dawowar ƙasar nan mulkin demokuraɗiyya 1999, wadda ake ganin mulkin demokuraɗiyya ita ce ke ba wa kowa 'yancinsa. Idan muka dawo ɓangaren matasa, a Umar Adamu Bako, kai matashi ne kuma matashin ɗan siyasa. Waɗannan shugabanni da aka yi a zamanin mulkin demokuraɗiyya ya zuwa yanzu, kowa idan ya zo yana wato batun cewa zai ba wa matasa dama a dama da su a ɓangaren siyasar Najeriya, wadda kuma kowa an ga irin nashi kamun ludayi ɗin har zuwa yanzu. Matasa da dama kuma suna kokawa cewa har yanzu dai ba a ba su cikakken dama da ya kamata a ce sun samu a siyasance ba. Idan ya ka kalli damar da ko ƙofar da su waɗannan manyan 'yan siyasa da ake ganin su shekarunsu ya ja, ya ka ga damammakin da ake baiwa matasa wajen tafiya da matasa a fagen siyasa?
Kaga dai mun yi daga 1999 zuwa yanzu, an yi shugabannin ƙasa daban-daban. An yi President Olusegun Obasanjo, an yi President Umar Musa Yar'adua, an yi President Goodluck Jonathan, an yi President Muhammadu Buhari, da an yi yawa. Duk waɗannan shugabannin ƙasashen sun yi nasu iya tsare-tsaren da za su ɗau matasa. Yanzu Allah ya ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dama. To kaga wa'yancan shugabannin ƙasan da suka shuɗe sun riga sun yi nasu damammakin da suka ba matasa, sun riga sun bayar. Yanzu me ya kamata mu yi? Sai mu kalli gwamnatin da muke kai. A tarihin Najeriya ba a taɓa samun shugaban ƙasan da ya ba mace matashiya ministan matasa ba sai a wannan karan. Kaga wannan wani abu ne da ya kamata mu yi la'akari da shi. A tarihin Najeriya ko a tarihin mu daga 1999 zuwa yau, ban yi tunanin akwai shugaban ƙasan da ya je ya ɗauko shugaban matasa na jam'iyya na wani jiha ya bashi ministan matasa ƙarami ba sai President Bola Ahmed Tinubu. Kuma idan ka duba cabinet ɗin shi, za ka ga cewa ya ɗauko matasa waɗanda suka san makaman aiki daban-daban, ya ba su wurare da za su taɓa rayuwar matasa. Yanzu misali, Minister of Humanitarian Affairs and Poverty Alleviation, ministan jin kai, wato Dr. Betta Edu, matashiya ce, sannan kuma wadda take da ilimi na a zo a gani akan harkan kiwon lafiya. Kuma daga lokacin da aka bata aiki zuwa yanzu ana neman wata 4. Ka duba irin matakai da ta ɗauka. Kusan ina ga babu wata yanki na ƙasan nan da bata je ba don ta ganan ma idanta abin da ke faruwa, sannan kuma ta zo ta ba shugaban ƙasa shawara akan abubuwan da ya kamata a yi. Wannan ranar Independence na wannan 2023 ɗin da aka yi, shugaban ƙasa ya yi magana cewa za a ƙara, za a ɗau mutane miliyan 15 da za a kawo tsare-tsare da zai rage musu raɗaɗin talauci, waɗanda za a rinka biya 25,000 na tsawon wata 3. Kaga wannan dama ne da ya ba wata matashiya a wannan ministirin saboda ta shiga cikin al'umma, ta san suwaye ya kamata su ci wannan gajiyan. Kuma ana nan ana wannan. A ƙarƙashinta ta ɗibo matasa a matakin jihohi da ƙananan hukumomi da babban birnin tarayya, waɗanda za ta kawo su ta haɗa don su kawo mata sauƙi a cikin ayyukan nan da take yi. Idan ka duba lokacin da ake siyasa, ta raka President Bola Ahmed Tinubu jihohinmu 36 da muke da shi, saboda ta bi shi ta ga menene tsare-tsare ko wasu alkawarurruka ne yama 'yan Najeriya, Kuma la'akari da wannan jajircewa da ta yi a lokacin yakin neman zaɓe, aka ɗauko ta aka bata wannan mukami. Kuma so far so good, duk wanda zai yi adalci ya san cewa tana taka rawan gani. Wannan kenan. Yanzu an ɗauko matashiya mai shekara 30 da wani abu mace, an ƙara bata ministan matasa. Mu mun sani cewa mata suna da tausayi, kuma ni ina kyautata zaton cewa abinda shugaban ƙasa ya yi la'akari da shi kenan da mataimakin shi, suka haɗa kai suka gano cewa tunda ba a taɓa ba, kuma an yi ittifaki an tabbatar da cewa mata suna da tausayi, to wannan karan bari a yi breaking barrier, bari a yi abin da ba a taɓa yi ba. Aka ɗauko mace aka bata, an tantance ta, an tabbatar da ita. Kuma ina tabbatar da cewa an aika ma fadan shugaban ƙasa wasiƙan yadda da tantance ta da aka yi da sauran ministoci da aka tantance. Kuma ina da yaƙinin cewa cikin satin da za mu shiga za a rantsar da ita. Ita ma in Allah ya yarda, ina tabbatar ma masu saurare da masu kallon mu cewa wannan matashiya da aka kawo na mace aka bata ministan matasa za ta yi abin da ba a taɓa yi ba, saboda an zaƙulo ta ne cikin matasa mata waɗanda suka taka rawan gani a lokacin da ake yaƙin neman zaɓen nan, kuma ta bi duk inda aka je saboda ta san, kuma ta san alƙawarrukan da aka yi, kuma za ta taka rawan gani wurin tabbatar da cewa an kawo sauyi a rayuwar matasa a ƙasar nan.
Kamar daga cikin bayananka ka bayyana cewa tun da aka dawo mulkin dimokuraɗiyya ba a taɓa samun a ba wa matashiya ƙarama minista a yi kaza ba. Wannan ya nuna ƙaranci kenan da ake samu na sanya matasa ɗin a cikin tsari na tafiya a gwamnati. Kuma ana ganin kamar shin abin da ya sa su waɗannan wato 'yan siyasa da ake ganin shekarunsu ya ja ba su cika jawo matasan sosai ba. Shin matasan ne ƙwarewarsu ne misali ba su iya ba, ko ƙwarewarsu aka raina ya sa ake ganin misali ba a samun yawaitar matasan, ganin cewa yanzu matasa su ne wadda ko ina ka je in dai kana so a yi abu yadda ya kamata, a yi abu cikin kuzari da sauri, ya kamata a ce matasa ne a wajen. Kana ganin ƙwarewar matasan aka raina ne, ko kuma dai kana ganin misali kawai dai su shugabannin ne suke ganin har yanzu tukuna bai kamata a saka wa matasa linzami ba?
A'a, ai ya kamata ka gane abin da nake nufi a maganan da na yi, cewa na yi wannan shine karo na farko da shugaban ƙasa ya taɓa ɗauko mace matashiya ya ba ta minista.
To kaga akwai ƙarancin yin haka ɗin.
A'a, ba wai akwai karanci ba ne. Ai an yi shugabannin ƙasa da suka ɗauko matasa daga yanki daban-daban suka ba su mukamai. Ka duba a lokacin President Muhammadu Buhari, PN shi matashi ne, special advisor ɗin shi mai watsa labarai akan kafafen yanan gizo matashi ne. Haka a cikin ministoci akwai matasa, a cikin board members akwai matasa. An samu daidai iyayen da za a samu, ba wai karanci ba ne suka yi a cikin gwamnati. Haka wannan karan kafin ita wannan Dr. Jamila Bio Ibrahim a bata minista, ai akwai matasa mata da aka ba minista. Amma abin da nake so masu sauraron mu da masu kallon mu su gane shine wannan ministan da aka ɗauka aka ba Dr. Jamila abu ne da ba a taɓa yi ba, wanda za a ɗauko matashiya a bata minista a Ministry of Youth, shine ba a taɓa ba. Kuma Bola Ahmed Tinubu, saboda tsare-tsare da nashi ilimin da yake da shi akan siyasa, yake kawo waɗannan sauye-sauye. A tarihin Najeriya ba a taɓa ɗauko ɗan sanda ko tsoho ko wanda yake aiki an bashi mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkan tsaro ba, amma gashi an yi. Kuma based on report ɗin da muke samu, abu rashin tsaro na ƙara raguwa. Kuma in Allah yadda za a kai lokacin da in Allah yadda kowa zai buɗe kofan shi a ƙasar nan ya yi bacci idan shi biyu ba tare da hankalin shi ya tashi ba. Haka shi ma wannan magana na matasa da muke yi, an kawo sauyin da ba a taɓa yi ba. Yanzu gobe idan Allah ya kai mu bayan shekara 8, idan President Bola Tinubu ya gama shugabanci, ba za a zo a ce wani shugaban ƙasa ya zo a ce ai ba a taɓa yin minista na matasa mace ba kuma mai shekaru ƙasa da shekara 40 ba. Kaga shi ya riga ya setting wani abu ne da ba a taɓa ba. Kaga shi ya riga ya aje kanshi a wani wuri da tarihi za ta jinjina mai.
Honorable Abdulrahman Aliyu, kamar yadda ka ainihin yi bayani ɗazu, kamar batun tafiya da matasa ɗin nan, wani kira kake da shi, ko misali ta wane ɓangare Kake ganin misali ya kamata a ɗan ƙara hoɓɓasa wajen tafiya da matasa?
Alhamdulillahi, bakin gwargwado muna so mu ba matasa shawara. Saboda bai yiwuwa ne za ka ga babba zai jawo ka a harkan siyasa ko a harkan gwamnati, idan bai cin maka kamili ba, bai cin maka mutumin kirki ba, to kaga bai zai yi ƙoƙari ya yi mu'amala da kai ba. Abin da muke ba wannan matasa, muna da yaƙinin cewa waɗanga gwamnatoci waɗanda suke kan mulki suna so su jawo matasa, saboda mun gani sun fara. Abin da muke ba matasa shawara shine su zama mutanen kirki, su zama mutane na gari wanda zai sa waɗannan mutane su jawo su kusa da shi. Saboda idan baka zama mutum na gari ba, bai yiwuwa ne mutum ya mu'amala da kai. To idan matasa suka haɗa kansu, suka aje irin bambance-bambancen juna, to za su samu alfanu a harkan siyasa.
bambance
Umar Adamu Bako, daga ƙarshe cikin minti 1, wani kira za ka yi musamman ma ga su matasa?
Yanzu da farko dai, kafin in shiga, kafin in koma kan waɗanda ba su shigo gwamnati ba, bari in fara da waɗanda ke cikin gwamnati.
Saboda lokaci.
Su matasanmu da kuka samu dama kuka shiga wannan gwamnati kawo yanzu, dole mu ba ku shawara cewa wannan gwamnati ne da ta yi ma matasa alkawarurruka da yawa. Kuma shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi Sanata Kashim Shettima ba za su iya bin kowane ƙaramin hukuma da gunduma don su kai ga mutane ba. Amma ku da Allah ya ba wannan dama, ku wakilai ne, kuma dole ku bar kofanku a buɗe, saboda ku ne wakilan matasa. A ko da yaushe duk wani matsala da ya taso, dole ku za a zo a nema. Ku kun fita an yaƙin neman zaɓen nan da ku, kun shiga wurare daban-daban, kun yi magana da matasa, kun sanar da su abubuwan da ya kamata su zaɓi wannan gwamnati, kuma sun yi. Saboda haka ku bar ku a buɗe, kuma ku fito da tsare-tsare da zai kawo mu mutane sauƙi da sassauci na rayuwa. Kar ku bari a yi kuka da ku cewa ana ikirarin a sa matasa a cikin siyasa, ku kuma waɗanda aka sa kun zo kuna so ku ba mu kunya. To muna kira gare ku, ku yi abin da ya kamata. Mu kuma wayanda ba mu samu shiga ba, ita gwamnati yanzu aka fara, ba a yi wata 6 ba ma balle shekara ɗaya. Kuma yanda aka fara yanzu ya kamata ya nuna mana cewa layi na ja. Duk kuma wayanda suka yi wahala aka kawo wannan gwamnatin, ba a manta da mu ba. Yanda aka zaƙulo wayannan da suke ciki, wasu ministoci, wasu masu ba shugaban ƙasa shawara, aka ba su wayannan mukamai, mun tabbatar da cewa sun yi wahala, an ji yaƙin neman zaɓe da su, kuma yanzu gashi an fara shiga. Kaga layi na ja kenan. Wayanda su ma aka yi fafutukan nan da su, su tabbatar da cewa alkawarurrukan nan da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa za a cika mana wannan alkawari.
To muna godiya sosai a bisa bamu lokacin ku da kuka yi muka tattauna da ku ta cikin wannan shiri na wannan mako. To masu kallon mu, saboda lokaci kuma duka-duka shirin namu na Abuja a Yau na wannan mako a nan zai dasa aya, sai kuma mu tara a wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Yanzu kam a madadin su bakin namun da muka tattauna da su a wannan shiri na wannan mako, Honorable Abdurrahman Aliyu, wadda shine shugaba na ƙungiyar Kashim Shettima Support Group, wato KSSO, da kuma Umar Adamu Bako, wadda matashin ɗan siyasa ne kuma darakta ne a ita wannan ƙungiya ta Kashim Shettima Support Group, wato Organization KSSO. A madadin Kaftan Hausa da ta ba da damar kawo shi wannan shiri da kuma sauran abokan aiki da suka tallafa wajen naɗa wannan shiri, sunana Abubakar Ibrahim Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa mu tara wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Masalam.